من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsaki da ke wannan anguwa ta Hausare a daidai wannan banki na GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da gabatar da karatun da ɗaya daga cikin malamanmu na sunna ya saba gabatar suwa a cikin wannan masallaci mai albarka, shine Ashek Malam Murtaza Bello Ta'a hafizahullah. Kamar yadda an ka saba, idan malam yana da wani uzuri yakan turo ni domin in gabatar da karatun. Yau ma malam ya samu uzuri na abin da ya shafi zazzaɓi na mura. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. A cikin wannan littafin da an kafi sani da suna Jami'u Tirmidhi, yau muna Asabar, yammacin Asabar, daren Lahadi, 26, daren 27 ga watan Rabi'ul, ga watan Jumadal Akhir, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Kafin mu ci gaba da karatu, ina ba da haƙuri game da jinkirin da ni saboda wani uzuri da ya getto min, habban samu ne ya sallan magariba a nan ba. Bayan haka, insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin wannan babban littafin na Sunan Tirmidhi, inda idan ba a manta ba a yau za mu tashi a cikin abwabu diyat an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babi na 9, babin da malam ya samu suna babu ma ja'a fi rajuli yaqtulu ibnahu yuqadu minhu amla. Babu ma ja'a fi rajuli yaqtulu ibnahu yuqadu minhu amla. Malam ya kawo hadisi ƙarƙashin wannan, ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الرجل يقتل ابنه يقاد منه أم لا. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا المثنى بن صباح عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن سراقة بن مالك بن جعشم رضي الله عنه قال: حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقيد الأب من ابنه ولا يقيد ابن من أبيه. قال: هذا حديث لا نعرفه من حديث سراقة إلا من هذا الوجه، وليس إسناده بصحيح. رواه إسماعيل بن عياش عن المثنى بن صباح، والمثنى بن صباح يضعف في الحديث. وقد روى هذا الحديث أبو خالد الأحمر عن الحجاج بن أرطاة عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقد روي هذا الحديث عن عمرو بن شعيب مرسلا، وهذا حديث فيه اضطراب. والعمل على هذا عند أهل العلم أن الأب إذا قتل ابنه لا يقتل به، وإذا قذف ابنه لا يحد.
Mana ya kawo wannan babin, ya ce babu ma ja a fin rajuli ya ƙatulu ibnahu yuqadu minhu amla. Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah ya ce babi wanda ya zo domin ya magana game da idan namiji, idan mutum ya kashe ɗansa, yuqadu minhu, shin ana mai kisasi daga ɗan nan da ya kashe amla, koko ba za a yi kisasi shi ma a kashe shi ba? Ina fatan mun gane. Shin ana kashe mahaifi saboda ya kashe ɗansa, ko a'a ba a kashe mahaifi saboda ya kashe ɗansa? Wannan shi a karatun da za mu yi. Sai malam ya kawo mana hadisi ƙarƙashin wannan, ya ce haddathana Ali ibn Hujar qala akhbarana Isma'il ibn Ayyash qala haddathana al-Muthanna ibn Sabbah an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Bayani ya gabata game da wannan isnadin na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. An abihi shine Muhammad, Amr ibn Shu'aib an abihi shine Shu'aib bin Muhammad, shi kuma jaddihi shine Abdullahi bin Amr bin As. Ina fatan mun gane. An Suraqa bin Malik, daga Suraqa ibn Malikin, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙala ya ce hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na halarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqidul aba min ibnihi, yana yin ƙisasi game da ɗa idan ya kashe mahaifinsa. Yana yin ƙisasi game da ɗa idan ya kashe mahaifinsa, bi ma'ana ana karɓar fansa kashe mahaifi idan ɗa ya kashe shi. Shi yasa aka fara gabatar da abin da ya shahi a maf'ulin bihi. Ina fatan mun gane. Yuqidul aba min ibnihi, yana kashe, bi ma'ana yana yin kisasi game da mahaifi idan ɗan shi ya kashe shi, min ibnihi, daga ɗansa idan ya kashe shi. Ina fatan mun gane. Wala yuqidul ibna min abihi, sai dai baya yin kisasi ya kashe mahaifi idan ya kashe ɗansa. Bayan kisasi na ɗa ga mahaifi idan shi mahaifin ya kashe ɗan nasa. Ina fatan mun gane ibarat. Imam Abu Isa Tirmidhi ya ce hadha hadithun la na'rifuhu min hadith Suraqa illa min hadha alwajh. Wannan hadithin ba mu san shi ba daga hadithin Suraqa ibn Malik illa min hadha alwajh, face ta wannan fuska kawai, ta wannan fuska kawai muka san shi, ta cewa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, ko kuma al-Musanna ibn Sabbah. Domin shi da a ce babu al-Musanna ibn Sabbah, ya zama cewa a ba shi ya ruwaito daga Amr ibn Shu'aib ba, da wannan isnadin ya kasance ma'aruf cewa isnadi ne wanda yake hasan. Tuna aka samu ishkal. Walaysa isnaduhu bi sahih, ya ce isnadin wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Rawahu Isma'il ibn Ayyash anil Muthanna bin Sabbah, domin Isma'il ibn Ayyash ya ruwaito shi daga al-Muthanna bin Sabbah, wal Muthanna ibn Sabbah yudha'afu fil hadith. Shi ko al-Muthanna ibn Sabbah ana da'afa shi game da hadisi. Shi yasa a cikin nusa ko ya kawo Imam al-Albani ya da'afa shi ko ya da'afa isnadin. Saboda haka ana da'afa shi game da hadisi, saboda haka ba a ɗaukar hadisin shi idan yayi infiradi da shi. Wa qad rawa hadha al-hadith Abu Ayyash an al-Muthanna bin Sabbah, wal Muthanna bin Sabbah yudha'afu fil hadith, ana da'afa shi a cikin hadisi. Wa qad rawa hadha al-hadith Abu Khalid al-Ahmar. Abu Khalid al-Ahmar ya rawaito wannan hadisin an al-Hajjaj ibn Arta, daga Hajjaj ibn Arta, an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, an Umar, sai dai daga Umar radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaji wani isnadi wanda yake na daban. To a nan idan muka duba wannan isnadin da ya kawo, ya ce wa ƙadarawa hadal haditha Abu Khalid al-Ahmar an al-Hajjaj ibn Arta an Amr ibn Shu'aib. Hajjaj bin Arta a nan ya yi ma Musanna mutaba'a, sai dai inda aka samu ishkal shine daga sahabi, cewa a can Abdullahi bin Amr bin As yana ruwaya ne daga Suraqatu ibn Malik da isnadin shi al-Musanna bin Sabbah. Shi ko da isnadin al-Hajjaj ibn Arta, Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma yana ruwaya ne daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Tuna aka samu bambanci. Mun gane tunzu mutaba'a za a ɗauke ta ko kuma shahid. Mun fahimci wannan, mutaba'a za a ɗauki wannan ko kuma shahid. To wannan an samu ittirab. Za mu ji abinda Imamu Abu Isa Tirmidhi zai ambata game da wannan ittirabin da an ka samu, duk da yake bai wannan bayanin ba, amma akan wannan bayanin ne zai ambaci ittirab ɗin. Kaga ittirabin wancan isnadin ga inda yake tuƙewa daga Suraqa ibn Malik, wannan isnadin ga inda yake tuƙewa daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu, amma mutaba'a an same ta. Mun gane Al-Hajjaj ibn Arta yayi mutaba'a ga shi Al-Musanna ibn Sabbah daga Amr ibn Shu'aib. Ba inda aka samu bambanci ƙarshen isnadi. Shi Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu ma a isnadin da Al-Musanna ibn Sabbah ya fitar, isnadin shi shine Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu ma yana ruwaya ne daga Suraqa ibn Malik radiyallahu anhu. Shi kuma isnadin Al-Hajjaj ibn Arta, isnadin shi Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu ma yana ruwaya ne daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ina fatan mun gane. To shine yake cewa a anin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko Umar bin Khattab daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ruwiya hadha alhadith, kuma an ruwaito wannan hadisin an Amr ibn Shu'aib daga Amr bin Shu'aib mursalan, ba tare da ya ce an abihi an jaddihi ba. Amr ibn Shu'aib annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Amr ibn Shu'aib kaga tabi'i ne ko kuma atba'ut tabi'in ne. Sai ya ce mursalan, ya kasance hadisin mursal ne, ya ɗauke shi ya jingina shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yana da mi? Yana da hanyoyi guda uku: ga mursal, ga hanyar Suraqa bin Malik, ga hanyar Umar bin Khattab. Ina fatan mun gane. To saboda haka da ya jamma a wannan, sai Imamu Abu Isa Tirmidhi rahimahullah sai ya ce wa hadha hadithun fihi ittirab. Wannan hadisi ne da akwai ittirabi a ciki. Wani lokaci ya zo da isnadi zuwa yana tuƙewa zuwa ga Umar bin Khattab, wani lokaci radiyallahu an ya zo da isnadi yana tuƙewa zuwa ga Suraqah ibn Malik radiyallahu an, wani lokaci ya zo mursal an Amr ibn Shu'aib an Nabi sallallahu alaihi wasallam. To wani za a doka? Mun gane. To saboda haka sai ya ce a ciki akwai ittirab. Wala amalu ala hada, sai dai zamu ji zai kawo mana hadisi wanda zai shahe mana wannan ittirabin, kuma dukkanin hadisin suna magana ne akan abu guda. Ina fatan mun gane. To shi yasa sai ya ce wal amalu ala hada, sai dai duk da wannan ittirabin da an ka samu ga wannan hadisin, aiki yana akan wannan hukuncin da hadisin ya zo da shi. Ittirabin a cikin me yake? A cikin isnadi, ba a cikin matani ba. Ina fatan mun gane. Ittirabi a cikin me yake? A cikin isnadi, ba a cikin matani ba. Wal amalu ala hada inda ahli ilm, a wajen ma'abuta ilimi. Me yasa ya ce haka? Saboda mahi yawa jamhur sun taya akan wannan. Su ne jamhur a immatul madahib sun taya akan wannan hukuncin cewa ba a kashe mahaifi idan ya kashe ɗansa koda da gangan ne. To amma an samu Zance wanda ya saba mu wannan a wajen Malikiya. Saboda me? Saboda saddu zari'a. Mun san dama yana daga cikin usulul madhhaba ta Malikiya cewa akwai saddu zari'a, ko ba haka ba? Guda nawa ne? Guda shidda ne ko? Shine bayan an samu ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama ko fi'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam, aka samu aqwalus sahaba ko amalus sahaba, amalu ahlil Madina, da kuma mi saddu zari'a da kuma qiyas. Ina fatan mun gane. To saboda wannan saddu zari'a abu ne wanda yake yana daga cikin jigo a cikin addinin Musulunci. Musulunci ya ba shi kulawa ƙwarai da gaske. Babu lokacin da za mu yi ta kawo misalai a cikin Alkur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ta kawo abin da yake na saddu zari'a. Hakanan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ambaton hukunce-hukunce na saddu zari'a a cikin hadisai birjit ga sunan, hatta da hadisin da mun sani wanda yake sananne gare mu gabaki ɗai, hadisin nan na Arabi wanda ya zo ya yi boli a ɓangaren masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a tsawace shi. Ja'a arabiyun fa dakhala al-masjid fa bala fi ta'ifati al-masjid فزجره الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. Wannan hadisin shi ma yana daga cikin abin da yake na saddu zari'a. Ina fatan mun gane. To saboda haka sai Malikiya suka diba saddu zari'a cewa ana kashe mahaifi idan ya kashe ɗan shi da gangan. Suka kawo misali, suka ce misali idan ya kashe shi misali da takobi, ya sa takobi ya hille mai kai, ko kuma ya shaƙe shi har ya mutu, ko ya riƙe shi ya mace shi har ya mutu. Mun gane? Su ce wannan kashi na ganganci ne, ana kashe shi da shi. Sai dai menene ahlul hadith suke cewa? Lashtihad muqabilun nas, babu ijtihadi idan ya ci karo da nassi ingantacce wanda za mu karanta nan gaba insha Allah. To shi ne yake cewa annal aba yadda wal amalu ala hadha inda ahlul ilm, aiki yana akan wannan matanin hadithin a wajen ma'abuta ilmi, annal aba idza qatala ibnahu la yuqtalu bihi, cewa shi mahaifi idan ya kashe ɗansa kuda da gangan ya kashe shi, la yuqtalu bihi, ba a kashe shi da shi, sai dai mi ana iya lizzamta mishi diya. Mun gane ko da da gangan ya kashe shi ba za a kashe shi akan ya kashe ɗan shi ba. Wa idza qadhafahu la yuhadd, idan ya mai qazafi, mun gane, ya jehe shi da qazafi ya ce wala mazinaci ne, ko shi bai ga bai da shaida, bai gani ko ya gani in bai da mutum uku tare da shi suka zama shi an na huɗu, ya faɗi haka, mi ya mai ƙazafi ya mishi, sanaka za a yi mai bulala 80 na ƙazafi. Amma me la yuhaddu, zama ne na mahaifi ba za a yi mai mi ba, ba za a yi mai bulolin ƙazafi ba, saboda kawai yana mahaifi, ba a mishi bulolin ƙazafi idan yawa ɗan shi ƙazafi, saboda mi, saboda matsayin shi na mahaifin shi. Haka nan ma ba a kashe shi akan ya kashe shi, dan ya kashe shi da gangan ba za a kashe shi ba. Amma Malikiya suna dibin saddu zari'a cewa idan aka ce haka mutane za su kama kashe 'ya'yansu da gangan. Mun gane? Idan aka ce haka mutane za su kama kashe 'ya'yansu da gangan. Da a ce wannan babu hadisi ingantacce, da wannan saddu zari'a abin ɗoka ne, da abin ɗoka ne. Amma tunda akwai hadisi ingantacce ba a ɗoka shi. Shi na malam ya ci gaba da cewa me?
حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن الحجاج بن أرطاه عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقاد الوالد بولده. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن إسماعيل بن مسلم عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقام الحدود في المساجد ولا يقتل الوالد بولد. قال: هذا حديث لا نعرفه بهذا الإسناد مرفوعا إلا من حديث إسماعيل بن مسلم، وإسماعيل بن مسلم المكي قد تكلم فيه بعض أهل العلم من قبل حفظه.
Malam ya kama mana hadisin nan da ya ambata cewa ya zo daga Umar bin Khattab, sai ya kama mana shi ya ce haddathana Abu Sa'id al-Ashajj, haddathana Abu Sa'id al-Ashajj ko Abu Sa'id al-Ashajj قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن الحجاج بن أرطاء عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، daga Umar bin Khattab Allah ubangiji ya kara mishi yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yuqadul walidu bil waladi, ba a yin kisasi a kashe mahaifi idan ya kashe ɗansa. Ba a kashe mahaifi idan ya kashe ɗansa. Sai ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana ibn Adi, shine Muhammad ibn Adi, an Isma'il ibn Muslim an Amr ibn Dinar an Tawus wa huwa ibn Kaysan an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqamul hudud fil masajid, ba a tsaye da haddodi a cikin masallatai. A ce an kama mutum ya sha giya a zo a mai bulala 40, ko an kama mutum ya yi ƙazafi a zo a mai bulala 80 a cikin masallaci, ko an kama wani ya yi zina bai yi aure ba a zo a mai bulala 100 a cikin masallaci, ko an kama wani ya yi zina ya yi aure a zo a jefe shi a cikin masallaci, ko an kama wani ya kashe wani da gangan a zo a kashe shi a cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ba a tsaye da haddodi a cikin masallaci, ba a tsaye da haddi a cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani. Ina fatan mun gane. Wala yuqtalu alwalidu bil waladi, haka nan ma ba a kashe ɗa, ba a kashe mahaifi, afwan, ba a kashe mahaifi bil waladi da ɗansa idan ya kashe ɗansa. Ba a kashe mahaifi idan ya kashe ɗansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bambanta ba kashin ganganci ko kashin shubuhul amd ko kuma kashin khata, bai bambanta ba. Kowane iri yayi mai ba za a kashe shi ba. Imamu Abu Isa Tirmidhi kun ga ya kama wani hadisi jadid ko ba haka, wanda yake wannan shahid ne, wannan shahid ne. Sai ya ce hadha hadithun la na'rifuhu bi hadha al-isnad marfu'an. Wannan hadisin ba mu san shi da wannan isnadin an ɗaga shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, illa min hadisi Isma'il ibn Muslim, face a cikin hadisin Isma'il bin Muslim. Wa Isma'il ibn Muslim al-Makki, shi ko Isma'il ibn Muslim al-Makki qad takallama fihi ba'd ahli al-ilm min qibali hifzihi, wasu daga cikin ma'abuta ilimi ulama al-jarh wa ta'dil sun yi magana tai game da har da shi. Kaga da'afuhu laysa bishadid, ko ba haka ba? To bari mu je Imamu Albani muhaddith al-asr abinda zai ambata ƙarƙashin wannan magana ta Imamu Abu Isa Tirmidhi rahimahullah. A muhaddith al-asr Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah yace wannan hadisin sahihul isnad, wannan hadisin na Abdullahi bin Abbas da Imamu Abu Isa Tirmidhi ya raunana, yace shi kam ya yi bincike game da shi ya same shi sahihul isnad. Mun gane ku? Yace auradahu Zahabiyyu fil mawdi' al-awwal faqa, Imam Zahabi ya bijiro da shi a cikin bagire na farko sai ya ce qultu bal Umar ibn Isa munkarul hadith, yace Umar ibn Isa munkarul hadith, da isnadin shi da ya zo daga Umar ibn Isa, mu namu bai zo da Umar ibn Isa ba. Wa amma hadith ibn Abbas, okay, wancan hadisin na daban ne yake magana shi game da Umar ibn Isa. Summa Nasiya dhalika fawafaqa al-Hakim ala tasihihi fil mawdi' ath-thani. Wannan wani hadisi ne ya magana shi wanda ya wuce. Wa amma hadith Ibn Abbas, yace amma shi hadisin Abdullahi bin Abbas wannan da mun ka karanta yanzu, radiyallahu anhu ma, fa yarwihi Amr ibn Dinar. Amr ibn Dinar ya ruwaito shi an Tawus, daga Tawus ibn Kaisan, anhu, daga Abdullahi bin Abbas. Shi ko Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tuqamul hududu fil masajid, ba a tsaye da haddodi a cikin masallatayye, wala yuqtalu walidu bil waladi, ba a kashe mahaifi idan ya kashe ɗansa. Wa amma sai ya ce a kharajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, wa Ibn Majah wa Darimi, da Ibn Majah da Imamu Darimi duk sun fitar da wannan hadisin, wa Daraqutni wa Abu Nu'aym, da Abu Nu'aym fil Hilya, a cikin Hilyatul Awliya, wal Baihaqi, da Imamu al Baihaqi, min dariq Isma'il ibn Muslim, daga hanyar Isma'il bin Muslim, duk suka fitar da wannan hadisin dukkaninsu gabaki ɗaya. An Amr ibn Dinar bihi, daga Amr bin Dinar da wannan isnadin, bi ma'ana madarul isnad na wa'annan gabaki ɗai ummahatul kutub yana komawa ne kamar yadda Abu Isa Tirmidhi ya tabbatar, to haka shi ma Imamul Albani bayan bincike ne ya tabbatar da madarul hadis ɗin yana komawa ne zuwa ga Ismail ibn Muslim an Amr ibn Dinar da wannan isnadin. Ina fatan mun gane, ba su samu shan kai ba cewa ya sake samu madarul isnad ɗin nan yana da wata hanya wadda ba wannan ba. A'a, domin abin da yake nuni game da Imamu Abu Isa Tirmidhi ya gano cewa madarul isnad na wannan hadisin yana komawa ne zuwa ga Ismail ibn Muslim, hukuncin da yawa hadisin akai ne. Mun gane ko? Baka hukunci ga isnadi akan rawi ɗaya na cikin isnadin nan sai ka gama jam'ud turuq. Mun gane ko? Kamar yadda shi Imamul Albani yanzu abinda yake gaya mana, abinda yasa ya gaya mana cewa hadisin nan Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, jam'ud turuq yayi. Mun gane ko? Da ya jam'ud turuq ya samu wannan, Ibn Majah ya ruwaito shi, Imamu Darimi ya ruwaito shi, Imamu Daraqutni ya ruwaito shi, Abu Nu'aym ya ruwaito shi, Imamu Al-Baihaqi ya ruwaito shi. Ta hanyar mi ya gano wannan? Ta hanyar jam'ud turuq. Ya haɗa hanyoyin da hadisin ya zo ga baki ɗai, sai ya samu wa'annan su suka rawaito hadisin. Mun gane? Sai ya haɗa hanyoyi ne, sai ya yi shajaratul isnad, sai ya gano cewa madarul isnad na wannan isnadin ga inda yake, kamar yadda Imamu Abu Isa ya ambata ya yi hukunci ga wannan rawin, to haka abin yake. Sai dai kawai bambancin da za a samu shine hukuncin yanzu za a zuwa bi tashin hukuncin da Imamu Abu Isa Tirmidhi ya yi rahimahullah shi kenan shine ƙarshen hukunci game da wannan rawin, ko kuma a'a, akwai wani abu. Ina fatan mun gane. Shi yana da mutaba'a wadda za ta ƙarfafa shi, ko baya da mutaba'a. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi sai ya ce: la na'rifuhu bi hadha al-isnad marfu'an, bu mu san shi da wannan isnadin ba marfu'an. Ta ɗauki. Bu mu san shi da wannan isnadin an ɗaga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, illa min hadha alwajh, face ta wannan fuska. Ina fatan mun gane. To sai Imam Tirmidhi, Imam Nasiruddin Al-Albani, muhaddith al-asr, sai ya ambata mana cewa wannan isnadin ya samu mutaba'a. Wannan isnadin ya samu mutaba'a. Sai dai an mantar da ni waye ya ambaci mutaba'a shi, saboda na yi kwanto da cewa zan zo in karanta ga kwamfuta, kuma kwamfutar ta ɗauki. Mun gane? Shi yasa a wa'annan kwamfutocin ba abin dogaro ba ne ka dogara da littafi ko ƙwarai da gaske. To ala kulli halin, sai ya bayyana cewa lalle wannan isnadin yana da mutaba'a. Ibn Muslim Ya samu mutaba'a wadda ta ƙarfafa shi, ta mai da isnadin isnadi ne wanda yake hasanun li ghairihi. Na ce hasanun li ghairihi, sahihun li ghairihi. Ta mai da isnadin dama ai shi saduqun ne. Saboda me? Saboda yudha'afu ba'd ahli al-ilmi min qibali hifzihi. Ya samu wasu daga cikin ma'abuta ilimi suna da'afa shi ne, ba'du ahli ilmi min qibali hifzihi, suna da'afa shi ne, takallama fihi ba'du ahli ilmi min qibali hifzihi, ta ɓangaren haddashi ne, saboda saduqun ne, ko ba haka ba? To saboda haka sai ya samu mutaba'a ta wani saduqun, sai ya kasance isnad sahihun li ghairihi. Saboda haka wannan isnadi ne wanda yake sahihun li ghairihi, ana aiki da shi. Sai malam ya ci gaba da cewa ai akwai lokaci, sai mu ci gaba. Na'am.
باب ما جاء لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث. حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. قال: وفي الباب عن عثمان وعائشة وابن عباس رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: حديث ابن مسعود حديث حسن صحيح.
Malam ya mana wannan babin na gaba, ya ce babu ma ja'a la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath. Babu wanda ya zo domin ya magana game da cewa jinin mutum musulmi baya halatta illa bi ihda thalathin, face da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Face da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Baya halatta a tudda jinin mutum musulmi face da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Ya ce haddathana Hannadun, Hannad ya ba mu labari, wa huwa Hannad ibn Sari. Qala haddathana Abu Muawiya, ya ce Abu Muawiya ya ba mu labari, shine Muhammad bin Khazim, an al-A'mash wa huwa Sulaiman bin Mihran, an Abdullah ibn Murra, daga Abdullah bin Murra, an Masruq wa huwa Masruq ibn al-Ajda, daga Masruq ibn al-Ajda, an Abdullah ibn Mas'ud, shi ko daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath. Jinin mutum musulmi baya halatta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shaida babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake baya da abokin tarayya. Sannan yana shaida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ya shaida da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To lalle jinin shi baya halatta sai da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, illa bi ihda talatin, face da cikin ɗaya daga cikin abubuwa guda uku sannan jinin shi yake halatta. Na farko, at-tayyibu zani, wanda yake ya taɓa yin aure, sawa'un yana riƙe da matar ko baya riƙe da ita, ya riga ya saki, sai ya je ya yi zina, to wannan jinin shi ya halatta. Allah maɗaukacin sarki ya yi umarni da a kashe shi, ya yi umarni da a jehe shi. Ina fatan mun gane. Allah sarki ya yi umarni da a jehe shi. A wannan kuwa na farko dai, shi umarnin Allah a cikin hukunci ba a bincike game da Sanin hikima ba dole ba ne. Kasancewa menene hikima? Shi Allah maɗaukacin sarki ba abin da yake yi face da hikima. Komi da ka gani mai hikima ne a ciki. Sadaka su sahabbai ba su saba da binciken menene hikimar da ta sa Allah sarki ya ce a yi wani abu ba, wani hukunci. Mun gane menene hikimar da ta sabu saba da wannan, sannan ba su yi. Amma idan hikimar ta zo maka, sai ka riƙe ta domin ta ƙara ƙara maka imani, domin ta ƙara ƙara maka imani. Ba shakka malamai sun yi magana game da hikimomi da akwai a cikin jehe wanda yake ya yi zina alhali ya taɓa yin aure, a jehe shi arrajum. Amma sahabbai babu ruwansu daga tambayar hikima, bal suna ma nisantar da ɗalibansu daga tambayar hikima a cikin hukunci. Idan ba ku manta ba, hadisin Mu'adha radiyallahu anha ta zo, ko rahimahullah, ta zo wajen Aisha radiyallahu anha ta tambaye ta, ta ce: "Ya Aisha, ma balun nisa ya ƙadina sawm wala ya ƙadina sala?" Ta ce: "Ya Aisha, wai me yasa mata suna biyan azumi amma ba su biyan sallah?" Hikima take tambaya. Me Aisha ta ce mata? "Haruriyatun anti?" Ta yi inkari. Aisha ba ta saba jin irin wa'annan tambayoyin ba. Mun gane, su sahabbai ba su yi, tabi'ai ɗalibanta ba su yin irin wa'annan tambayoyin, ba ta saba ji ba. Saboda sai ta yi mata musu, bal har ta yi zatonta game da cewa ma ita hawarij, tana cikin hawarij. Ta ce: "A haruriyatun anti? Ke a garin Harur ce, can inda khawarij suka yanke cibi suka koma suka zauna suna kafirtar da sahabbai, suna cewa sahabbai sun kafirta, da Aliyu da Mu'awiya kowa ya kafirta, da mutanen da suka bi su. Ke can kike halar masu tsanani a cikin addini, har suna ganin wasu su kahirai ne." Qalat lastu bi haruriyya walakinni as'al. Ta ce: "Ya Aisha, wallahi ba 'yan garin Haruna ke ba, sai dai ni ina tambaya ne." To lokacin da ta gano tambaya take, ta ba ta amsa game da hikima, ba ta gaya mata hikima ba. Sai ta ce mata: "Kana yusibuna zalik fa nu'maru bi qada'i siyam, ko fa nu'maru bi qada'i sawm, wala nu'maru bi qada'i salah." Ta ce wannan kawai ya kasance yana umurtan, yana samun mu, wannan al'amarin kawai ya kasance yana samun mu. Idan ya same mu wannan jinin, fa nu'maru bi qada'i sawm, sai a umarce mu da mu biya azumi, wala nu'maru bi qada'i sala, ba a umarta mu da mu biya sallah. Ba ta ga mata hikima shi kawai haka abin yake. Sai ta yi shiru. Me yasa ta karantar da ita wannan? Babu hikiman ne? Akwai hikima, amma tana son ta nisantar da hankalinta daga bibiyar hikima a cikin hukunce-hukunce. Ba a son ka kama bibiyar menene hikima. Mun gane, idan ka ce ka kama bibiyar hikima, shedan zai zo ya yi maka tasiri a cikin wasu hukunce-hukunce, ce maka babu hikima a cikin, saboda haka musulunci bai yi daidai ba. Kaga sai ya kafirtar da kai ta nan. Ina fatan mun gane. Amma kai kawai ba ruwanka da bibiyar hikima. Ba dai Allah ya ce ai ba, Allah masarki kawai ya ce a je yake wanda ya yi zina yana da aure ko ya taɓa yin aure, shikenan. Ina fatan mun gane. Amma akwai hikimomi da malamai suka ambata. Daga cikin hikimomi akwai abin da ya shafi azzajar, tsoratar da mutane, at-tahzir, a tsoratar da mutane waɗanda suke su ba su riga suka aikata ba, kada su aikata. Sannan ni'imar da Allah yawa wanda ya yi aure ba ta kai ga ni'imar wanda bai yi aure ba. An yi maka ni'ima, kana da wajen biyan buƙatar ka, to me za ka kuma zuwa ka je ka auka mazina? Ina fatan mun gane. Saboda sai aka yi umarni da a jehe wanda ya aikata wannan aikin, saboda a dakatar da irin wannan aikin ya daina faruwa. Ina fatan mun gane. Domin ya yi zama bala'i sama ga wanda yake bai yi aure ba ya je ya auka mazina. Shi kaga sai aka yi umarni da a mai bulala 100. Sannan Allah ɗan sarki ya ce: "Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin."
Wasu daga cikin muminai su je su shaidi azaba su, su je su kalla su gani, a musu inda za a taru a kalla. Mun gane, masu lokaci su je su kalla, wanda suka biyo ga hanya su tsaya suna kallo su ga ciya ga yanayin yadda ake hukuncin zina, domin me? Domin ya zama masu ibra. Akwai hikima a ciki. Ina fatan mun gane. Sarka babu abin da babu hikima a cikin hukunce hukuncin musulunci ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wan nafs bin nafs, da kuma rayuwa da rayuwa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa a cikin kisasi. Allah masarki sai da ya mana magana game da hikimat cewa kisasin nan idan kuka kama yin shi to za ku samu rayuwa, bi ma'ana karamcin kisa zai bayyana, yawan kashe-kashe da yawan kisa zai takaita. Ina fatan mun gane. Idan kuna yin kisasi, an-nafs wan nafs bin nafs wattariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, da kuma wanda ya bar addini ne wanda ya rabu da jama'a. Malamai sun yi bayani game da me yasa aka yi wannan atafin al-mufariqu lil jama'a. At-tariku lidinihi, wanda ya bar addini ne. Al-mufariqu lil jama'a ai lil jama'atil muslimin, jabbar jama'an musulmai game da abin da suke yi wanda Allah ya ɗaura musu na musulunci, ya ware kai ne, ya kasance shi ya yi ridda ya bar musulunci. To shi ma akwai hikima cike wadda musulunci sanadiyyar ta yasa a kashe shi. Saboda mi? Kaga shi yanzu ya shiga cikin musulunci, ya san sirrin musulunci. Idan ya yi ridda zai je ya yi ɓanna ya halaka wasu. Kaga yanzu shi ya halaka, idan ya mutu zai dawwama a cikin wuta. Akwai wasu masu imani waɗanda in sun ka mutu da imaninsu aljanna sun kai, zai iya sanadiyar jawo su ya kai su wuta. To da ya jawo su ya kai su wuta, gara ya taƙaita gare shi, shi kaɗai ya ta yi wutar. Mun gane? Saboda haka aka ce a kashe shi, a dakatar da wannan fitinar, kar ta je ta yi tasiri ga wasu, ya ja wannan, ya ja wannan, ya ja wannan, ya ja wannan, ya kama ta laɗaɓiyantar da su. In kun diba, duk waɗanda kuke gani mafi yawa suna shiga ƙauyuka, ko sun ka fito da a shiga ƙauyukan a kira ƙauyawa zuwa ga addinin Kiristiyaniti, waɗanda sun ka yi musuluncin ne suka fita, su ne suke wannan. Ina fatan mun gane, su ne suke aikata wannan. Ba sai na faɗi suna ba, babban wanda yake aikata wannan a nan jihar Sokoto mun san shi, mun san kowaye, mun san asalin shi, ko ba haka ba? Shi yake kira zuwa ga wannan, a shiga ƙauyuka ana kiransu zuwa ga Christianity. Saraka wajibi ne mu tashi tsaye domin mu ga mun tsamo 'yan uwanmu daga abin da ake kiransu zuwa gare shi na a canza musu addini domin su yi ridda su dawwama a cikin wuta. To kaga da a ce shi lokacin da ya ridda an riga an gama da shi, da irin wannan tana faruwa? Da ba ta faruwa. Amma yanzu da yawa da yawa suna jan mutane game da abin da ake ciki, musamman saboda talauci, musamman saboda talauci da wasu musulmai da wasu ƙauyawa suke fama da shi, wanda yake taimako ya yi ƙaramci a cikin mu musulmai. Sai ga mutum musulmi yana da dukiya bai iya taimaka ma jama'a, wani ko ƴan uwa ne bai iya taimako, balantana har ya taimaki talakawa. Mun gane, dukiyar mu ta isa ta wadatu, da za mu fidda ita mu taimaki ƴan uwanmu, da babu talakawa a cikin mu, da babu talaka a cikin mu. Za ka yi da dukiya ka aje biliyoyi, mi za ka yi da su? Mutuwa za ka yi ka bar su, ƴaƴanka su mutu su bar su, mi za a yi da su? Ina fatan mun gane. Kai wannan almabazaranci ne da harkar shedan da harkar wota. Kana fuskantar kabari yanzu ko yanzu, kana nan kana ta tara dukiya, baka san yadda za ka yi da ita ba. Sadaka wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu riƙa taimakon ƴan uwanmu, kada mu bari saboda talauci wasu da ba mu ba suna tahowa suna fidda ƴan uwanmu daga cikin musulunci, suna jefa su a cikin wuta, suna mutuwa suna dawwama a cikin wuta. Allah ubangiji kai mana kariya.
Allah ka tabbatar da mu a cikin addinin Musulunci. Abin da faɗi bisa ga daidai, Allah ka bauna da shiriku baki ɗai. Wannan ne kuskure, Allah ka yahi min shi ku baki ɗai. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.